Samu a ƙarƙashin jagorancin Matawallen Gwandu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, a matsayin gwamnan jihar Kebbi. A yau sai godiya da addu'a, Allah ƙarasa albarka. Kamin da mu kawo muku cikakken shirin na Demokuraɗiyya Sinadarin Gina Ƙasa, bari ku ji wasu daga cikin jawaban da gwamna ya gudanar a wurare daban-daban. Waɗannan bayanan ku kanku za ku zama shaida na cewa Gwamna Abubakar Atiku Bagudu inuwa ce ba ki kyamar kowa. Kuma in muka ga dama, muna iya kiran Matawallen Gwandu da wani suna na daban, wato rana tsaka maganin ɗari. Ga dai kalaman Matawallen da ɗaiɗai da
Addu'ar da muke so a yi muna shine alkawarin da muka ɗauka da muna neman zaɓe, Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu dama mu cika shi. Lalurar da aka shiga ta karaya arziki ta ƙasa, to haske ya fara samuwa na cewa za mu fita daga ciki. Don haka cikin shekarar nan za mu ƙara ƙaimi kwarai-kwarai ga ayyuka na hanyoyi, na hanyar ruwa, na hanyar wuta.
Harkar ƙwaya, yau yara da yawa, aiki da yawa da kotu ke yi yana da nasaba da yawan ƙwaya da kuma sayanta da ake yi da shanta da ake yi babu kai babu gindi, kuma a yi amfani da wannan shaye-shayen a haifar da ta'addanci. Don haka muna kira ga al'ummar jihar Kebbi ga baki ɗaya mu ƙara tashi tsaye ga faɗa da sai da ƙwaya da tona ma masu sai da ƙwaya asiri, domin hukuma ta bi su, ta kama su, ta hana musu yin aiki. In an yi haka, alƙalanmu za su ma ƙara hutawa, ba sai sun yi aiki da yawa ba. Don ina tabbata yau abubuwa da yawa da suke fuskanta a kotu ya danganto da wannan lalura. Don haka muna neman wannan taimako. Na biyu, yana da kyau shugabanni waɗanda a gidan yari akasari yara ne ƙarƙashin shekara 20, kila kashi 80 cikinsu. Don haka wanda tabarbarewa ce babba wanda ya kamata hawa yau kuma kamar da ne magana na ƙwaya, mu ƙara kula, mu shiga cikin abubuwan da ɗiyanmu da ɗiyan maƙwabtanmu da ɗiyan ƙauyukanmu ke yi, domin mu taimaka musu, a yi musu gargaɗi, mu taimaka musu mu san abin da suke ciki, mu taimaka musu su tsayu ga abin da
Kuma waɗanda an ba bashi, akwai ƙorafe-ƙorafe da muke. Babban abu da ya kamata mu sani, tun lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo jihar Kebbi ya tsaya cikin rana ya yi muna bayani, an yi bayani cewa ba kyauta ba ne, bashi ne za a bayarwa, kuma abin da an gaba ka bashi ko kuma abin da ka yi alkawari shi ne za ka mai zuwa, ba abin da wani ya rubuta ma ba. Don haka kuma sannan in mutane sun ga ansa sun da bibiya, to su sani da wannan shaida duniya za ta kalle mu. Ko mun je mun ce muna da gaskiya, za a ce a ko mun je mun ce a sake ara muna, sai ya zama da wuya a gane
abin da murna da farin ciki cewa ƙwazo da aka san ƙasar Danko Wasagu da shi har dai wajen noman soya beans yau ya ƙara tabbata cewa wurare da yawa da muka zagaya ga soya beans na, alhamdulillahi, kuma damana ta yi kyau ko ina. Kuma wannan haɗin kai da an fara samu tsakanin kamfaninnuka da masu noma ya ƙara fa'ida. Don haka godiya ta tabbata ga Allah, kuma muna wa manoma duka murna da godiya.
Wani bai gane ba.
Dan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi mai kishi ne.
Birnin mu zuwa ƙauye duka
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku ta wannan shirin na Demokuraɗiyya Sinadarin Gina Ƙasa. A wannan shirin za mu kawo muku jerin nasarori da ayyukan da gwamnati mai ci yanzu ta samu a tsawon kwanan shekaru 2 da ta yi bisa kan karagar mulkin jihar nan ta Kebbi. Kafuwar gwamnatin APC a jihar nan ƙarƙashin jagorancin Matawallen Gwandu.
Sanata Abubakar Atiku Bagudu a matsayin gwamnan jiha, lamarin ya zame abin da Hausawa ke cewa a wani karin magana, rana tsaka maganin ɗari. Dalilin faɗar haka kuwa shine lokacin da gwamnatin jam'iyyar APC ta kama ragamar tafiyar da harkokin mulkin jihar nan tamu, sanin kowa ne halin zaman rayuwar al'umma, lamarin ya zame kwan gaba kwan baya, domin ganin wannan lokacin kusan a ce duk hankalin zaman jin daɗi da harkokin zaman rayuwa lamarin a tagayyare suke, musamman idan muka duba ɓangaren harkokin kiwon lafiya. Al'ummar jiha an sani dukkan asibitocin jiha da ma'aikatan da ke aiki suna aiki ne a cikin halin yanayi wanda ya kasance kada Allah ya kai ka da lalurar neman magani. Game da ainihin wato harkokin aikin gona kuwa, ga manoman jiha cike da zimmar gudanar da ayyukan gona, amma nau'in kayayyakin aikin da ya kamata a ce an tanadar musu da shi, lamarin ya zama musu kowa tasa ta fishe shi. Ɓangare na ilimi kuwa, wato na zango moriyarka da nisa, wato sashen ilimi, lamarin sai dai kawai a ga yara 'yan makaranta. Idan aka ce kujeru da tebura su tuntuni sun ƙaura, domin yawancin yara karatunsu sai dai su karɓi darasi yayin da suke akan tagogi. A taƙaice dai lamarin ya zame bambara kwai, yayin da shugabanni da malaman makarantu su kuma suka zame tantarkwai. Wannan halin yanayin haka ya kasance kama daga matakin makarantun firamare har ya zuwa sama. Game da gorabu kuwa, waɗanda su ne ke ƙara kusanto al'umma ga gwamnati, can ma sai a ce akwai wa babu, domin rusgawa gadoji da fashewar kwalbatoci ga godabun da ke akwai da kuma halin zaizayar ƙasa su ne ke ci gaba da ta'adinsu a mafiya yawan godabun da jihar nan ke da. Idan muka duba halin yanayin tsaro, ta kai a cikin gidaje ake iske mutane a kuma kashe su haka suddan, balantana iyalan da'u fataken dare, wanda ta kai hatta da rana tsakakata suke cin karensu ba babbaka. Kowane sashe na jiha, idan tafiya mai nisan zango ta kama mutum, to sai dai hali, domin ba babbar hanyar da za a bi hankali kwance, kuma ba ga dajin yankin ƙasar Bena ba da ya yi iyaka da jihar Zamfara ta ɓaryar Ɗan Kurmi da Ɗan Sadau. Idan muka ce mu maganta game da sha'anin hasken wutar lantarki, a nan masu ƙanana da matsakaitan masana'antu mai ƙarfi ya ga ta kansa, balantana masu safarar markaɗe. Lamarin dai ya zama abin da Bahaushe ke cewa dandaliki maliki. To bisa ga wannan halin zama rayuwa ne da kuma sauran matsalolin da ba mu zana ba, kamar matsalar ambaliyar ruwa da tsaftarewar gidaje sanadiyar rashin magudanan ruwa, da matsalar zaizayar ƙasa a garuruwa da dama a jihar nan, baya ga rashin samun ingantattu kuma wadatattun ruwan sha ga al'umma. Waɗannan ababen fa su ne gwamnati mai ci yanzu ta yi taho mu gama da su da hawanta kan karagar mulkin jihar nan, baya ga rashin wato masu gida rana kuɗi. To amma duk da haka a yau godiya biyu ta dace da mu yi. Ta farko dai sai mu ce alhamdulillahi. Godiya ta biyu kuma sai mu ce alhamdulillahi ala kulli halin. Wannan haka yake in ya zamto muna buƙatar yi wa kanmu adalci gwargwadon hali game da shugabancin da muke ciki a halin rayuwar yau, ƙarƙashin jagorancin Matawallen Gwandu Kuma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Shugabancin gwamnatin Atiku Bagudu a jihar nan ya nuna mana cewar komai nisan daji akwai gari a gabansa. Al'ummar jihar Kebbi, mun ba da baka da kwari ga gwanin halbi. To idan muka koma a yankunan ɓangaren majalisun sarautu kuwa, wato yankin masarautar ƙasar Gwandu, yankin masarautar ƙasar Argungu, Yawuri da kuma Zuru, za mu warware zare da abawa. A yankin masarautar ƙasar Gwandu, wato ma'aikatar albarkatun ruwa ta jiha da kuma raya karkara, an gudanar da ayyuka da dama a faɗin jihar nan na game da samar da ruwan sha ingantattu kuma wadaci. Aikin da wannan hukumar ta gudanar sun hada da samar da rijiyar mutsatse mai aiki da hasken rana wacce aka gina a makarantar ilmantar da nakasassu da ke garin Birnin Kebbi. An gudanar da aikin yason magudanan ruwa a Tudun Wada, Shafi Shuni, duka a garin Birnin Kebbi. Haka zalika an samar da rijiyar mutsatse mai aiki da hasken rana a ƙauyen Kirya da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Suru. A ƙauyen Amanawa kuwa an gina musu rijiyar murtsatse da wata rijiyar murtsatse mai aiki da hasken rana a makarantun firamare nan da ake kira da suna Atiku Bagudu Model Primary School. Haka kuma a cikin gidan gwamnati an gudanar da shigen wannan. Al'ummar Mado Mai Maje da ke ƙaramar hukumar Bagudo su ma sun amfana da shigen wannan aikin. An samar da famfon tiƙa-tiƙa guda bakwai a sassa da dama na ƙaramar hukumar Koko Besse, inda al'ummar Tungan Magaji, Mai Ramu, Tungar Dalo, Tashar Mota, garin Koko da Koko Mallamawa da Makabarta da kuma Mai Kwari suka amfana da ayyukan. Haka kuma al'ummar Bango a ƙaramar hukumar Birnin Kebbi sun amfana da tasu rijiyar murtsatse. Yankin nan da ake kira Abuja Area da ke garin Koko, Tudun Bude, Rafin Tsaka da Manyan Tafuka, dukansu a ƙaramar hukumar Koko Besse sun samu ayyukan samar musu da ruwan sha. Yankuna uku da ke babban birnin jiha da suka hada da Baiti Primary School da yanki JRA Nepa da Owando, dukkansu sun amfana. A ƙaramar hukumar Bunza ƙauyuka biyar ne suka amfana da ainihin wannan, inda suka hada da Owa, Bungala, Donke da Baga Mai Ruwa. An gina sabuwar rijiyar mutsatse a asibitin nan da ake kira Hajiya Turai Yar. Bayan hukumar samar da ruwa ita ma ta taka rawar gani a waɗannan tsawon shekaru 2 na mulkin Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Da farko, sanadiyar ayyukan da aka gudanar a rukunin Adamu Aliero da ke Birnin Kebbi, an gudanar da aikin gyaran layukan bututun ruwa. Aka kuma sayo sinadarin tsabtace ruwa domin amfani a babban rumbun ajiyar, wato sito na jiha da ke Birnin Kebbi. An gudanar da aikin shawo kan matsalar zaizayar ƙasa a cibiyar samar da ruwan sha da ke garin Birnin Kebbi a yankin Dukku. A unguwar Tudun Wada kuwa an sake layin bututun samar da ruwa dangane da aikin gwadabin motar da aka gudanar a yankin wanda ya shafi layukan samar da ruwan sha ga al'umma. To idan muka koma game da sha'anin samar da hasken wutar lantarki kuwa a yankunan karkara. Hukumar samar da hasken wutar lantarki ta jiha ita ce ke da wato alhakin samar da lantarki a jiha a sassan da ya dace a samarwa hasken wutar lantarki a duk faɗin jiha. Don haka dangane da wannan aikin da aka ɗora mata, wato hawanta karagar mulki, gwamnatin jiha a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Atiku Bagudu ta samar da rukunin na'urorin raba hasken wutar lantarki guda 10, wato transformers masu ƙarfin kVA 500. Daga baya aka samu wasu ƙarin biyu. Bayan haka aka kuma samar da wasu ƙarin huɗu, duk da Azamar ƙara samar da wasu ƙarin na'urorin wato rarraba hasken wutar lantarki guda 14, wanda a jimlace suka tashi na'urori 26. A garin Birnin Kebbi an gudanar da aikin jan layin hasken wutar lantarki a sassa bakwai. Haka zalika, tashar rediyon FM an haɗa ta da layin hasken wutar lantarki, kuma an gyara babban layin samar da hasken lantarki da ke Dagere da Masama, tare da faɗaɗa samar da layin hasken lantarki a makarantar Nana Asma'u GGC da kuma Gamin Gar Secondary School da ke garin Zaga. A ƙaramar hukumar Kalgo kuwa an gudanar da aikin gyaran transformer mai ƙarfin KVA 33 da wacce ta tashi da wacce layin hasken samar da hasken wutar lantarkin ya tashi daga Digi zuwa Wuri Gauri, ya bi ta Mutubari da dai sauran ƙauyuka. An gyara layin hasken lantarki zuwa Amanawa da ke Kalgo. Har ila yau a garin Tari da ke can cikin yankin ƙaramar hukumar Gwandu an gudanar da gyara da faɗaɗa samar da lantarki. Gwamnatin jiha ta ƙara samar da nau'in na'urorin raba hasken wutar lantarki guda 40 domin cimma biyan buƙatun al'umma ta wannan hauzin. To har ila yau game da ayyukan hukumar, a yankin ƙaramar hukumar Jega ta gina azuzuwan karatu biyu, sito da ofis a Nizamiya Model Primary School da Tasha Model Primary School da ke garin Jega. Akwai kuma wato irin wannan aikin a Babban Dutse Model Primary School. An kuma gina wuraren bahaya da guda 10 a Tasha Model Primary School da ke Jega. Haka cibiyar kiwon lafiya matakin farko da ke garin Jega, wato Jega PHC, an gudanar da aikin gina wuraren bahaya 10 da wasu 10 a gareji Jega. Haka kuma an gina wasu wuraren bahaya 10 a Nizamiya Primary School a garin Jega da Nasarawa Model Primary, duka dai a garin Jega. An kuma haƙa rijiyar murtsatse tare da samar da tankin ruwa a Nasarawa Model Primary. Haka abin yake a Tasha Primary School. A makarantar firamare da ke GRA Jega, ita ma ta samu aikin haƙa mata rijiyar murtsatse da tankin ruwa. Akwai irin wannan ayyukan guda biyu kuma da aka gudanar a cibiyar kiwon lafiya matakin farko da ke Birnin Yari Jega da kuma garage, duka a garin na Jega. An gudanar da gyaran azuzuwan karatu a makarantar Nizamiya Model Primary Jega. A JSS Katanga da ta JSS Sheikh Abubakar Gumi da makarantar firamare da suka ƙunshi NYSC Gindi Basaure da JSS Agwada da unguwar Bukari da Bawanka da Fakku da Ililar Garbi da Bawanka, dukkansu da ke can cikin yankin ƙaramar hukumar mulki ta Jega, sun amfana da ayyukan da aka gudanar musu. A yankin ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, makarantun sun haɗa da na Galarun Kwangwalo, Dangoma, unguwar Uban Dawaki, Magaji Ɗanladi Nizamiya, Digi Model Primary School, Yangar Fulani, Kalgo Model, Badariya, unguwar Dikko, Usman Magawata, ƙaramar JSS da ke Digi, JSS Usman Magawata da kuma Sadiq Marafa. A yankin Maiyama makarantun sun haɗa da ta Dogon Daji, Andarai, Giwa Tazo, Tungar Zarumai, JSS Sambawa, JSS Mai Sheka da kuma makarantun da ke garin Mayalo. Haka zalika a ƙaramar hukumar Koko Besse makarantun da wato dama ne suka amfana da wannan. Makarantun kuwa sun haɗa da Koko Magaji, Tungar Bude, Dogon Ƙarfi, Lani, Zaria, Bese Kudu da ƙaramar sakandare ta garin Ƙaramar Ɗanba. Su ma makarantun da suka hada da Tungar Mai Nasara da Dolen Bandan, Tungar Kanta, Gwafadi, Hore, Mai Kwari, Aljannare, Sabo da Jesa Sangelu, dukansu da ke can cikin ƙaramar hukumar Suru, sun samu amfana da ayyuka a makarantun. Har ila yau duka game da inganta harkokin ilimi, akwai wasu ƙarin makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare da su ma suka amfana matuƙa gaya A wannan mulki na Matawallen Gwandu, Gwamna Abubakar Atiku Bagudu. Su waɗannan makarantun a yankin masarautar ƙasar Gwandu sun samu ayyuka, kama daga makarantun da suka samu sababbin azuzuwan karatu uku-uku da rijiyar murtsatse ko famfon tika-tika da kujeru da teburan ɗalibai masu ƙarafa ko kuma wato kujerun roba, wato plastic. Akwai waɗanda har ɗakunan wato karatu, wato library, an samu musu. Makarantun dai sun haɗa da makarantar Tunga, Dodoru, Kola, Dr. Yahaya Shanshali, wacce ita ma har aka gine zagayen harabata. Akwai makarantar firamare ta Gulumbe, akwai Janzomo, Hajiya Kubura, Aliyu Muhammad Kardi, Abubakar Malam, Buhari Bula, wacce ita ma aka gine harabar makarantar. Akwai ta Justice S. Ambursa, wadda ita ma ta samu shigen wannan aikin. Baya ga wannan, akwai kuma waɗansu makarantu da aka ɗaukaka, sun kuwa haɗa da Adamu Gulma Model Primary, akwai Atiku Bagudu, Hajiya Kubura, Magajin Gari, J.I. Umaru, JSS Ambursa, Umaru Illalu, Magajin Rafi Bello, Jega Model Primary School, Eastern Bypass Birnin Kebbi, Bese Kudu, OK Primary School Jega, Abubakar na Daniya. Kana ga kuma ƙarin makarantu ƙananan sakandare uku da aka gudanar da ayyuka da suka hada da JSS Illela, JSS Undaye da kuma JSS Ɗanwarai, dukansu a yankin masarautar ƙasar Gwandu. To, dangane da ayyukan wannan ma'aikatar da muka yi bayani a kai, bari in sada ku da kwamishinan ma'aikatar ku ji wani ƙarin bayani.
Sannan abin da shafi makarantu, an gyara daman su. Da in ka je wani makarantar mata ta da ake sa Government Girls Comprehensive College ta Aliero, za ba daɗi, amma shi zo da kanshi zuwa wajen uku aka ba da kwangila ta wajen miliyan 100 da kusan 40, aka yi gyare-gyare ga wurin kwancin 'yan mata, aka yi a wurin azuzuwa da sauran abubuwa da aka gyara. Wannan abin ya kawo ci gaba ƙwarai a ƙaramar hukumar mulki ta Aliero. A yin takaita muka dai mun fara wannan abun, za mu daɗe muna yi. Gaskiya idan ka shigo cikin sashen ilimi, ma'aikatar ilimi wannan wadda ke shugabanci, idan na ce zama magana, ban san mai zan kama ba, kuma ban san zan ƙare ba. Wani littafin da aka gani duka a na shirya a rubuta kowane aiki wanda ya gabatar su a wannan ma'aikata. Ba san abin da zan ce wannan duk ayyukan da aka yi ne tsakanin kwasa-kwasan ƙara ma maluma ilimi ta kowane fanni, kowane fanni, da turanci da lissafi, tarihi, ayyukan kimiyya da addini da sauran abubuwa da koyon rubutu. Ba inda ba fito ba, ba inda ba yi aiki ba. Alal misali, a makarantu a shekarun da ta wuce ya gaba da aiki na biliyan 1 na naira miliyan 1,667,000 a gyara makarantu 25, aka masu gyaran ƙwarai. Muka sake wasu, yanzu haka wasu na gaban shi kuma wanda ke son a gyara. Ballantana makarantun firamare a can a hukumar ilimin gama gari, wanda yake aiki biliyan 3 da dubu 400 aka ba da ga wancan lokaci, yanzu ga na biliyan 4 da miliyan 300 ga sunan cikin watan mai zuwa za a raba su ranar Najeriya tanda za a ba da su ga wanda Allah ya yarda a ba da su. Ba wani sashe na wannan ma'aikatar ta ilimi wanda wannan gwamna bai taba ba. Abin da shahi library, ya shafi ilimin yaƙi da jahilci, ya shafi ilimin sashen ilimin sakandare da na firamare da sauran duka fannoni, ba wani fanni wanda ba aiki ba.
Ba ni ban san ma zan kawo ba. Haka take ne har kusanta. To ka gani, to kadiba duk secretariat duka shi ba mu kuɗi muka zo muka gyara ta. Har haka ya yi tsaye aka yi makarantar soja a Jega, ga wata ana yi ta 'yan mata a ga tana nan Goruwa ana gyarawa. In fact, an biya ma ɗalibai kuma ko'ina an biya musu, an sai katifu, an sai gadaje ga yara, an yi komai. Wannan kullum muna faɗa cewa talakawa su sani duk kuɗin da ake kashewa nasu ne, harajin su da sauran hakkin na ƙasa shine ake an zo ana ɗan ririta musu don abin ya auki. To idan ka je kai watsi da aiki ka ce wai na gwamnati ne kaza kaza, kaga kai ne kamar da ma'aikata ke yi, ma'aikatan gwamnati sai ga da su ake sukar gwamnati. Maimakon aikin nan kamata su faɗi da kansu cewa ga aikin da muke wannan gwamnati, amma ta da su ake sukar yan gwamnati saboda rashin kunya da sauran rashin godiya da su ake abubuwa sai kuma dawo su abin. Don haka ayyukan duk namu ne gaba ɗan shi, na kowa da kowa ne. Iyakar shi gwamna kai ne kawai, sauran mutane kuma duka ana goyon baya, amma duk muke da abubuwan nan gaba ɗaya. Don haka ana son kowa ya sa hannun shi a taimaka a ga cewa jihar Kebbi ta ɗaukaka, ta yi sama. Wannan shine buƙatar mu.
Gwamnati ta yi tsaye ganin cewa akwai wata babbar asibiti, ina nufin asibiti da mutane ke ziyarta sosai a garin Jega, wato Birnin Yari. Mata masu ciki, ƙananan yara da har sauran jama'a suna yawan ziyartar wannan asibiti. Muka ga wannan asibiti gine-gine sun lalace, babu wasu kayan aiki. Muka yi tsaye muka ga cewa mun gyara wannan asibiti, mun samu ta kayan aiki. Sannan kuma a tsarin mu muna da wani sashe musamman, wanda wannan sashe don ɗaya shiga yana binciko mai ke gudana a asibitoci domin a gyara, wato inspector department. Saboda haka akai-akai wannan ma'aikatan namu suna fita waɗannan asibitoci su ga yadda ma'aikatan ke aiki, sannan kuma su ba su shawarwari inda ke da gyara kuma, ko kuma wanda aka samu shina da wani laifi a ɗauki mataki na ladabi don wasu kada su sake irin wannan.
Kashi 90 da wani abu cikin ɗari na jama'ar jihar Kebbi aikin gona ne sana'arsu. To, shigowar wannan gwamnati sai Allah ya ƙaddare mun shigo da ƙafar dama, saboda ba jihar Kebbi ɗaya ba, Najeriya ita kanta babu abin da jama'ar ta sun kai dogaro mafi yawa irin aikin noma. Ganin wannan yasa ita wannan gwamnati da ta shigo ta ji cewa to gara a koma ma dahir. Shi yasa shugaban ƙasa ya zo nan jihar Kebbi ya ƙaddamar da harkar aikin gona, inda aka fara da shirin noman shinkafa. Amma ga lokacin ma duk suna tafiya tare da shirin noman alkama.
Wannan gwamnati ta mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu ta gudanar da aikin gada tsakanin garin Suru da garin Giro. Wannan aikin fiye da shekara ɗaya da rabi an gama shi, kuma an biya ɗan kwangila kuɗinsa. Har ila wa yau, a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo an gyara wata ƙaramar kwalbati da ta ba da matsala akan wannan hanya ta Kawoje Ilo, inda aka kashe kuɗi sama da miliyan 24. Duk da haka, a halin yanzu ana gyaran hanyar gabaki ɗaya zuwa
Rabon hilaye ko kuma an san hilayen ko gidajen mutane, idan gwamnati za ta yi wasu ayyuka wajen biyan abin da za ta yi, ko kuma mu ba wasu ma'aikatan ne ko kuma gwamnatin tarayya hilaye idan suna son su yi wani aiki A wannan jiha ko kuma ita state government. To, a nan wajen gehen gwamnati akwai tsare-tsaren ba da fulote-fulote ga mutane domin su yi magana gina gidajensu. Cikin kashi na farko da mun ka yi, idan aka je nan bayan Dr. Amina Secondary School nan da ke bypass, za a ga cewa mun keɓe hili nan mai yawa wanda muka tsara fulote-fulote da a raba ma mutane ba da daɗewa ba. Gwamnati za ta yi hanyoyi cikin gari. In kun diba cikin Birnin Kebbi, ana nan ana hanyoyi. Garuruwan mu da dama an yi su, Jega an yi su, kamar dai in kun ka tai ma'aikatar ayyuka suna faɗa muku garuruwan da ana yin hanyoyi na cikin gari. Suna ƙoƙari su ga cewa an gyaggyara abubuwan sun yi normal. To, amma babban abu da a gehen su akwai maganar kasuwa da muka sani ta nan garin Birnin Kebbi da tasha, duk ƙarƙashin da wannan department suke, da KUDA, duk aikin duk department ɗin ne na gyaran gari. Akwai mota da an ka sayi sabuwa ta aikin street light wadda ke da akwatin nan da kayan aiki na kai mutane sama su sa lantarki. An sai guda sabuwa wadda tana ɗauka har pole da sauransu. Sannan mun iske wata tsohuwa da an ka sai tun farkon jihar Kebbi ta mutu, an yi jiwa da ita, har an sa ta cikin gwanjo, mun ka ce a bari muna ita da ita, kuma aka ba mu ita. Yanzu an gyaru, tana nan ita kai aiki na cikin gari, ko yaushe ana ganin ta. In dai maintenance na sa wannan mai yellow henti, ko yanzu na da ni biyo tana nan bisa hanya ga tana aiki na canza kwayakwan da sun ka mutu. Da an yashe ta har an sa ta cikin gwanjo, amma mun ka gyaro ta, mun ka biɗo. Da tana amfani da automatic, amma mun maishe ta manual yanzu.
Ayyuka waɗanda aka samu na ci gaba wannan jiha ƙarƙashin shugabancin Sanata Abubakar Atiku Bagudu, gwamnan jihar Kebbi, sai dai mutum ya ɗan tsakuro ya riƙa, amma ina ganin har mu ƙare hiranmu ba za mu iya ƙidayo su ba. Bisa ga wannan, yana tare da mutane masana tsaro waɗanda suka taimaka mai na samun wannan nasarar tsaro a nan jiha. Saboda ganin illa wannan abun da ganin abin da ke faruwa maƙwabtanmu, gwamna tare da haɗin gwiwar sarakunan nan da jami'an tsaro da waɗanga shugabanni waɗanda ke ba shi shawara, aka murƙushe wannan abun nan ba a ma ji shi ko ina ba. Na zaƙulo hanyoyin da za a kawo ci gaba a wannan ƙasa tamu ta Kebbi da kuma Najeriya. Babu wani al'amari wanda zai taso ƙasar nan wanda ba a ga gwamnan mu ciki tsamo-tsamo kuma ana haskaka shi cikin al'amarin nan. Wannan ya samu ne saboda irin ganin rawar da ya taka na ƙoƙarin samar da shinkafa da alkama a wannan jiha lokacin da aka ƙaddamar da tsari na Anchor Borrower, wato tsari na haɗaka tsakanin manoma da kuma bankin noma na Najeriya, wanda bankin kuma Najeriya na ƙasa gaba ɗaya, Central Bank, ta ɗauki nauyi. Shi ne aka tallafa ma manoma suka duƙufa cikin fadamu, aka noma shinkafar da duk Najeriya sai da aka ji sunan jihar Kebbi. A halin yanzu, alhamdulillah, bisa ga wannan yunƙuri da mai girma gwamna ya aka samu nasara, shugaban ƙasa kwanan baya ba shugaba wanda anna gwamnonin Najeriya waɗanda ke noma shinkafa.
Tun lokacin da wannan gwamnati ta zo, na san akwai ayyuka kamar gyaran ko kuma sake gina gada ta Bakoshi, wadda tun kafin mu zo mun iske ta kare. Kuma wannan wuri ne da ya haɗa garuruwa ko kuma ita wannan ƙaramar hukuma ta Suru da ɓangaren Ɗakin Gari da su Aljannare da Barbare Jawar da kuma ɓangaren Suru da wajajen su Daniya. Mutane suka sani kuma ita Suru Local Government daman ba ta da kila abin nan ɗin da ya wuce ba da goyon baya ga shi mai girma gwamna, don ina ganin ba wata ƙaramar hukuma inda ake son shi mai girma gwamna da gwamnatin shi kuma so na haƙiƙa wanda bai da munahuci a cikin shi.
Kuma Allah ya nuhi mun sa'a da ko kuma nasara Na ganin mu Koko Besse Local Government muna kan gaba ko kuma na farko da mai girma gwamna ya fara ba da koyi na lalura adalci ga wannan gwamnati, because abu ne da aka sani nature na 'yan siyasa da kowace gwamnati ta hau, abinda take tasamma cewa menene za ta yi yanzu ga ba magana ta waiwayi baya, gwamnatin da mun ka gada me suka bari, me suka yi, ko kuma ina za a ba. To Allah ya nuhi Sanata Abubakar Atiku Bagudu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, mu a Koko Besse Local Government ya fara muna da harkar adalci. Me a harkar adalci? A lokacin da wacce gwamnati ta zo ƙarshe, akwai ayyukan da ta fara wanda suke masu mahimmanci ne ga al'umma, kuma Allah ne aka kawo ƙarshe ba ta kai ga gudanar da su ba. Ɗaya daga cikin irin waɗannan ayyukan shine kamar township, hanyoyi na cikin garin Koko. Mai girma gwamna ya ko da aka zo a mulki ya tarar da an yi haka, so bai sa wani kishi ko kuma na kushewa ga lalura aiki ba, da yake shi al'amari ne ya kai na jama'a, mai jama'a ke so, menene zai zama amfani ga jama'a. So ya waiwayi wannan abu kai tsaye. Shi abu na farko da mai girma gwamna ya fara yi, an riga an biya compensation, kuma aka ɗauki kuɗi masu ɗumbin yawa aka ba wannan kamfanin na Habib Engineering, wacce sun yi aikin har sun kare duk township na cikin garin Koko. Bayan wannan kuma akwai aikin hanya da aka yi sabo a cikin garin Zariyar Kala-Kala. Wannan fresh ne daga sunan ya biya wuce, ya ga cewa cikin garin ba su da hanya, kuma ya sa Ministry of Works ta yi musu hanya, fresh aiki ne. Ma'aikata ta matasa da ci gaban wasanni, kaga ma'aikata ce wadda take ba wai ainihi kwangila ne aka yi suwa na ginace-ginacen wasu abubuwa ba hakan ga kai tsaye, but ma'aikata ce da aka iya taimakawa, tallafa ma duk wata ƙungiya, wadda ta ƙwallo ne, ta kowane irin hali dai, idan suka nemi gwamnati ta taimaka musu ga ko kuma ta ƙara musu ƙwarin gwiwa, so gwamnati tana taimakawa. Almost ina ce ma ni nan da ka gani as a commissioner, sai ce ba kila ba a taɓa samun kwamishina a wannan ministrin da ya kai ga wanga gwamnatin Sanata Abubakar Atiku Bagudu ba, because almost kowane wata ina ganin ba za mu rasa approval na taimaka ma wada ƙungiyar ƙwallo ce ko kuma me ake ce ma abin nan, kila let's say different kamar guramu ko ƙwallon kafa ko ƙwallon volleyball ko kuma ƙwallon raga. So almost muna da su akai-akai. In fact, mu yana ɗaya daga cikin wani abin a zo a gani da mai girma gwamna ya kawo nan ƙasar nan. Kila ko an ce ma akwai wata ƙwallo da aka yi ba wadda aka sama boot ba ko kuma ƙwallon yashi, mu ba mu san da ita ba sai tsohon gwamnati Atiku Bagudu. Gaba ɗaya an ce ma akwai wata ƙwallo mai mahimmanci wadda aka ce ƙwallon mashaya, ƙwallon yashi, mu ba mu san da ita ba. Amma ta gwamnati Sanata Abubakar Atiku Bagudu, Allah ya nuhi ya an kai introducing, an ka gabatar da irin wayannan wasa, kuma an ka me ake cewa, an ka yi ƙwazo na musamman, because ya ɗauki nan bayan duk wadda ake yi nan, mun gayyato ƙungiyar gaba ɗaya, uwar ƙungiyar ta tarayya, suka zo nan Birnin Kebbi. Mai girma gwamna shi ya ba da tallafi, muka yi camping ɗinsu nan, suka yi wasa da yaranmu, kuma sun ka gano cewa yaranmu na da hazaƙa sosai, da su ma da ke bakin ruwan ke yin wannan, ga wasu ashe wayanda suka yi su iya. Bayan mun haka aka sa internet wasa na ƙasa da ƙasa gaba ɗaya, wanda yake ko mai girma gwamna ya ce, "Ah, to ai tun har sun iya tahowa nan su gwada, ai mu ma muna iyawa." Kuma kai tsaye ya ba mu gudunmawa da muka kwashi junanmu, abinda duk duniya ta gani ne, muka tafi Lagos. Da muka tafi Lagos, alhamdulillahi, shi wasa ko kokowa ko kuma komai aka saka an ka ce gwamma a haɗa ka da gwarzo, nan kaka gane hazaƙarka. To da Allah ya nuhi muka tafi, cirin farko abin da aka tashi a haɗa mu da wasu team na ƙasashen waje kayan ma mu buga. Kuma Allah ya sani dukkan wasan da aka yi ma ga wannan tournament ɗin gaba ɗaya, babu wasa da ta ƙawata mutane suka ji daɗin ta a wasan da Kebbi State ta yi da wannan team ɗin na Arsenal, because gare mu ɗaya an ka samu the highest goals.
Mun ka kai har mun kai sha wani wani abu. Duk sauran wasanni da aka daidai da Lagos da aka buga da su muka ci su, sai dai a ci wanga biyu, wanga uku, wanga wuri, amma mun ta competition da Arsenal wanda yake muka kai to the highest goal da shine the best match da an ka buga a ranar wajen. Kuma Allah ya nuhi at the end of the day dai kuma Allah ya ba mu nasara. So muna bugun gaba da wannan abin kwaran gaske. Bayan wannan akwai ƙwallon ƙafa. Ƙwallon ƙafa, duk ƙungiya da ka sani ta ƙwallon ƙafa a jihar ga, ina faɗa ma media, ba ƙungiyar da ta taɓa rubuta neman gudunmuwa mai girma gwamna bai bata ba, babu shi. Ban taɓa gabatar da fayil ɗina a hannun mai girma gwamna ga abin da ya shahi lalurar ƙwallo bai ba mu gudunmuwa. In fact, kuma 'yan jarida kuna ciki, because sai gwamnatin Sanata Abubakar Atiku Bagudu an kasancewa akwai wata ƙungiya na sport writers, kuma Allah ya nuhi suka rubuto suna son su yi hosting ɗin shugabanninsu, kuma ya ba da gudunmuwa. Sannan an ka zo an kai wannan taro a nan, kuma suka ji daɗi, abin ya zama gwanin ban sha'awa. Ta ƙwallon ƙafa ɗin da na ɗauko maka, saboda gudunmuwa da ƙwarin gwiwa da yake ba yaran, akwai wasa da aka haɗa na dukkan jihohin arewa. Jihar Kebbi ita ta zo na ɗaya, kuma mu muka ciyo medal ɗin nan. Yanzu haka magana ga da aka yi, jihar Kebbi ita aka zaɓa inda za mu je Ghana mu wakilci wayannan jihohi ɗin akan wasa. Da ko an ce ma guramu suna ƙwallo kuma suna da mahimmanci, suna da hazaƙar da suka iya yin wani abu, ba a yadda abin da ɗaya aka ɗauki gurmu bara. To kuma an hito da irin wayannan salon wasa na guramu, kuma alhamdulillahi, wala ina gaya ma yanzu haka Kebbi State a national level muna mu na kan gaba, daga Kano sai mu, mu ake ji da mu ga harkar wasa. Mu ma yanzu haka an zaɓi Kebbi State tana ɗaya daga cikin waɗanda su ma za su je Ghana. Akwai tournament ne da za a yi a Ghana. Wannan club ɗin namu na su guramu da ke wannan ƙwallon guramu ɗin, saboda gudunmuwan da mai girma gwamna ke ba da, su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda za su yi wannan tafiya. Muna godiya ƙwarar gaske da wannan gudunmuwa.
An ka aiwatar cikin shekara 2 da rabi na wannan gwamnati, zan ce mahi yawancinsu a Jega an ka aiwatar da su. Domin manya-manyan abubuwa waɗanda sun ka fi damuwar Jega a lokacin da wannan gwamnati ta zo shine tituna. Jega gari ne wanda kullum bunƙasa yake yi, kuma a sanadiyar haka akwai buƙatar tituna a cikin gari da kuma karkara. To Allah cikin iko nai, lokacin da mai girma gwamna ya zo, cikin kahin kwana 100 nashi sai da ya tabbatar da samar da titi ingantacce cikin tsakiyar garin Jega, wanda ya kama daga police station ta Jega har ya fita a sabon unguwar da ake ce ma Almasira, wato unguwar da Sheikh Abbas Jega yake. Wannan titi yana tahe da abubuwa guda biyu tare da shi. Akwai hanyoyi na ruwa ingantattu waɗanda duk ruwan da sun ka taso daga wannan gabacin ta nan suke shiga kuma su fita.
Duk da hakimi mara littahi na jiba na ƙasa shina da responsibility, shina da aikin da shike a cikin community ɗin shi. Saboda haka ya kamata waɗannan mutanen mataki, kowane mataki su lura da abubuwa. In kwalbati ce an kai muku tana ƙoƙarin ta toshe saboda yashi da ka tahowa da ita, ku yi aikin gayya. Hakimi ya jagoranci wannan aikin gayya, a je a yashe yashin nan, kar a tsaya jiran sai gwamnati ta taho. Yana yiwuwa wata kwalbati za ta lalace saboda guntun bulo guda da ya hita ba a maisuwa ba, ya yi rami ruwa su bi ya lalace. Wani lokaci kila masallaci an ka yi, amma ko kuma aji na makaranta aka yi, duk za ka ga silin guda ne zai balle. Amma maimakon su waɗannan shugabanni masu sa ido in suka zagayo su ga cewa silin guda ne, ko kwali ana iya yanka a sa, ba a sawa sai a bar shi nan, ba a gaya ma shugabanni ba, ba a jawo hankalinsu ba, sannan ba a sa su mutanen gari sun gane kayan su ba ne wannan su gyara. Saboda haka wannan yana da kyau shugabanni su lura da wannan, kuma su kansu waɗanda ake shugabanta su san aikin su, su kuma san unhwanin kayan nan nasu ne, da kuɗin su ne aka yi shi. Saboda haka su yi gadin shi yadda ya kamata. Da yawa mai girma gwamna na tafiya, zaka ga ya ga cabe ya kwanta, sai ya je ya tsaya, sai ya bincike ya gano yadda ya kamata a yi da caben nan kafin ya wuce cikin wata ƙaramar hukuma. Ciyaman, wani ciyaman ko wani shugaba ko hakimi na iya gani na shi kalle shi wuce. To abin da ya kamata a yi shine kamar yadda yake da responsibility na ciyamomi, to haka yake responsibility na su kansu shugabanni na gari. Idan suka ga caben wuta ya sunkuya, to a yi gayya.
Tare da sanar da ita hukuma ta wuta cewa to ga abin da kenan, amma muna son ku ba mu wakilai mu zo a yi gayya mu tadda caben nan. In aka tada shi, kila sun koya ne yadda an tashe shi an samu, sai ga wani lokaci caben ya faɗi, an kwana ɗaya, biyu, uku, biyar babu wuta. Ko kuma an sa transformer, mutane ba su lura da menene ya kamata a yi ba, wata transformer gyara take so, amma sai a zo a ce a transformer ta mutu. So duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata mutane su kula, su gane cewa
sosai ga irin waɗanda abubuwan da yake gudanarwa ga yanzu da yake riƙon shi. Muna jin daɗi sosai, muna miƙa mai farin cikin mu ga irin yadda yake gudanarwa muna al'amura sosai da gaske. Muna ba shi gaisuwa ƙwarai da gaske, muna kuma fatar alheri da cewa muga cewa ya kuma sake maimaita hawa, a ci gaba da yi muna irin waɗannan ababen da ake mana.
To wannan shine aikin da ya gudana a iya tsawon shekaru 2 na gwamnatin jam'iyyar APC a jihar nan ta Kebbi a yankin masarautar ƙasar Gwandu.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Gwamna mai magana ɗaya tilo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gogaggen gwamnan mu maƙocin lolo.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Kallo ba ka gajiya sai allo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Ka kana ta tsiro gamji.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
'Ya'yan kirki ka riƙe su.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Sun saba su ga dogo kaji.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Kusan maganar ciki tsoro ce hawa.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamna ɗan Bagudu ƙarshen zance.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Katako yayi kalar ka itace.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Ƙauyen mu suna tafawa.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Al'ummar Kebbi na godewa.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Kai ne gwamna da halin burgewa.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ɗan Bagudu sannu masoyin baba.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Baba Buhari ba zan ɓoye ba.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ni ma sai baba ba zan kauce ba.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Gwamna ɗan Bagudu mai. Aya.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Labara ta magana ɗaya kenan.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Taken gwamnan Kebbi tilo kenan.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Gwamna ɗan Bagudu alkhairi ne.
Sai dai a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na Demokuraɗiyya Sinadarin Gina Ƙasa. Shirin da muka yi muku tilawar jerin nasarori da ayyukan da gwamnatin jiha ta gudanar da waɗanda take kan gudanarwa da kuma waɗanda ta shata aiwatarwa nan gaba. Wannan dai na tabbatar yanzu ku ne shaida. Kamar da Hausawa suka ce, nono baka da makara. Jam'iyyar APC a jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Matawallen Gwandu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu.
Bagudu alkhairi ne.
Allah kai ne da dukan mulki, ka ba gwamnan mu muna godewa.
Ɗan Bagudu alkhairi
Mai girma gwamna da rabin gwamna, gwamna ɗan Bagudu ba wancan ba.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi mai kishi ne.
Birnin mu zuwa ƙauye duka ba lungun da baka yi aiki ba.
Tsira da isa Allah ka ruɓanya gun nasara ko yaushe.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gatan maka manzo kenan mai darajar duka ranar ƙarshe.